Fa'ida ta gaba, malamai suka ce wannan ayar tana nuna mana shar'u man qablana shar'un lana. Shari'ar mutanen da suka gabace mu kuma shari'ar mu ce, matuƙar ba a samu annasikh wal mansukh ba, ba a samu abin da ya yanzu kamar misali, idan mutum ya kashe mutum a kashe shi, idan mutum ya yanke hannu a yanke masa hannu, ya cire kunne a cire masa kunne. Asalin ayar ai ba tamu bace, labari aka bamu na abin da yake faruwa da mutanen Annabi Musa cikin littafin At-Taura. Wa katabna.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Kaga Allah sai ya ce wa katabna alaihim fiha, mun rubuta wa Yahudu a cikin littafin su na At-Taura annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi, wanda ya cire hanci a cire masa hanci, wanda ya cire kunne a cire masa kunne. Ai labarin abin da aka rubuta musu fa ake gaya mana, amma da ba a samu wani abu daga manzo Allah da ya ce amma mu namu ba haka bane, sai zamanto waccan shari'a tasu ta zama shari'ar mu. To yanzu nan ma kenan shar'u man qablana ne. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musallan, shari'a ce ta Annabi Ibrahim, amma da ba a samu wani abu da ya goge ta ba, mu ma sai ta zama shari'a a wajen mu. Allah sai ya ce wa tahhir baitiya, a tsarkake min ɗakina. Wani da tsarkakewa ake nufi? Malamai sun ce tsarkakewa ɗakin Allah kala biyu ne. Allah dukka biyu yana so a masa. Tsarkakewa ta farko ita ce ma'anawi da kuma alhissi. Ma'anawi shine kada a wa Allah shirka a jikin ɗakinsa, ba a so, ba a so kar a masa shirka. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki baya so a jikin ɗakinsa a masa dukkan wani abu na saɓo, baya so. Sannan baya so a bauta wa gumaka, baya so a bauta wa mutum mutumi. Wannan dukkan su tsarkake ɗakin Allah ne ma'anawiyan. Akwai tsarkake ɗakin Allah hissi na zahiri, kana kallo ƙire-ƙire, shine a ɗauke datti a ciki, a tsaftace shi daga ƙazanta, a tsaftace shi daga hayaniya da husuma. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawmi latu ummuhu. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya je aikin haji bai yi yashe zance ba, bai yi fasikanci ba, ya zai dawo garin su kamar ranar da mahaifiyar ta haife shi. Kenan ana so a tsarkake ɗakin Allah ma'anawiyan wa hissiyan, abin ma'ana da kuma abin.